Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Abin Al'ajabi da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. Ho ho ho, ke duniya, ina za ki da mu? 'Yan sanda sun kama wanda ya kashe matar aure da 'yarta 'yar shekara 4 a jihar Kebbi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Nafi'u Abubakar ne ya yi holen mutumin a hedkwatar rundunar da ke babban birnin jihar. SP Nafi'u ya bayyana cewa wanda ake zargin tuni ya amsa laifinsa bayan ya shiga hannun jami'an 'yan sanda. Kazalika ya bayyana cewa mutumin ya kashe matar ne da ɗiyarta a ranar 11 ga watan Afrilun shekarar 2022 da misalin ƙarfe 2 na dare. Yayin da yake amsa laifinsa a gaban manema labarai, wanda ake tuhuma mai suna Idris Suleiman ya bayyana cewa ya yi amfani da addansa ne wajen sassare matar mai suna Sadiya, yayin da kuma ya buga kan 'yarta mai suna Khadija Aƙilu da tiles, saboda kar ta tona masa asiri bayan ya kashe mahaifiyarta. Tun da fari dai Idris Suleiman ya bayyana cewa shi ɗan asalin garin Maraɗi ne na jamhuriyar Nijar, kuma sun sami ƙaramin saɓani ne tsakaninsu da matar, wanda ya ce ta kira shi da dabba, wanda hakan a cewarsa ya tunzura shi wajen ɗaukan wannan mummunan mataki. Sai dai kuma wasu rahotanni da ba a tabbatar da su ba na nuna cewa Idris ya yi ƙoƙarin yi wa marigayiyar fyaɗe ne da ta ƙi amincewa shi ne ya hallaka ta, zargin da kuma ya ƙaryata nan take. A nashi jawabin, mijin matar mai suna Aƙilu Yusuf ya bayyana cewa ya yi matuƙar kaɗuwa lokacin da ya ga gawar matar shi, kana ya ce yana yin mamaki da aka gano cewa Idris ne ya kashe matar tasa, saboda an ce mishi shi ne ya saka ta a cikin kabari lokacin da aka je binne ta, kuma tare da shi aka yi addu'ar uku. A ƙarshe dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar na Kebbi, SP Nafi'u Abubakar, ya ce rundunar na ci gaba da gudanar da bincike, da zarar ta kammala za ta gurfanar da Idris a gaban kuliya manta sabo don ya girba abin da ya shuka. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a wani shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Abin Al'ajabi da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa, sai kafatanin abokanan aiki na da suka taimaka har shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar da shirin nake cewa mu kasance lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.